Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai manci ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Ai Ga Irin Ta Nan. Amma kafin mu ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ai Ga Irin Ta Nan, kashi na 38. Handbag ɗina na buɗe, na ɗauko kuɗi dubu dubu biyar guda biyar na bata da faɗin, "Uwale, ga sadaka, Allah Ubangiji ya sa a dace." Hannu ta sa ta karɓa da faɗin, "Amin, amin." Na miƙa mata 1000 da faɗin, "Ga wannan, sai ki ƙara kuɗin mota." Ta sa hannu ta karɓa da faɗin, "To, na gode. Ana tashi a bar na tashi da tafi, na je na sa kada na je na samu layi." Na ce, "To shikenan, Allah ya sa a dace." Takalmanta ta sa tana amsawa, ta leƙa kicin a gurguje, ta yi sallama da gwaggo, ta fita daga gidan. Miƙewa ne jiki a sanyaye na je na kwanta gadon gwaggo, ina tunanin wautar da na tafka. Sai yanzu da na zauna na tunani da kuma nazari na gane manufar Khalid, wato ya bugi ciki na, ya ji dukkanin sirri na, ya nemi dariya. Idan kuma ban da tsabar iskanci, ai a ina zai samo mani maganin da yake magana? Gaba ɗaya kaina ya ɗaure, tunanina ya ta'allaka gurin ganin na samu mafita akan abin da yake damuna. Shi yasa na saki jikina da shi, na faɗa masa kuma abin da ke damuna. Dariyar da yake ita ce ta tabbatar min da cewar kawai tsabar iskanci ne, babu wani taimako da zai mana. Kwanciya na gyara akan gadona, ina kuma addu'a akan Allah ya sa dai a dace da magani. Idan hakan ta faru, ita ma Uwale dole a samu kyauta ta musamman a yi mata, matuƙar ta kasance wacce ta yi sanadiyar samun abin da muke buƙata. Motsin shigowarta na ji ɗakin, na yi saurin kuma rufe idona. "Sa'ida, kin yi bacci ne?" Shiru ne mata, sai na ji tana cewa, "Allah sarki, wataƙila ta yi bacci. O kowane bawa da irin jarabawarsa a rayuwa." Fita ta daga ɗakin, na buɗe idona ina kallon bakin ƙofar da tunanin maganarta. Ashe ta san kaddara ce, amma kuma idan rigimar ta tashi sai ta mayar da laifin kaina. Jin ana kiran sallah yasa na sauko daga gadon, fita na yi domin ɗaura alwala, lokacin har ta kammala aikinta tana kashe wuta. Kallon ta ban yi ba ma, na shiga ban ɗakin na fito. Ina ɗaura alwala ta ce, "Ai na shiga ɗakin na ga kina bacci." Abin da na ce kenan, na ci gaba da abin da nake. Ta ce, "Idan ki yi sallah ai sai ki ci abinci ko? Gashi nan na kammala." Ina ƙoƙarin miƙiya na ce, "Ni fa gwaggo ba cin abinci ne ya kawo ni gidan nan ba. Zaman da kika ga nayi ina jiran Uwale ta dawo ne na karɓi magani na ne tafiya ta." Ina gama maganar na bar gurin ba tare da na saurari abin da za ta ce ba. Ina zaune akan dadduma ta shigo ɗakin. Na kauda da kaina da faɗin, "Gwaggo, na tashi a hannunki, na yi wayo a hannunki, kin man aure, amma a ce ba za ki rufe sirri na ba. Shin wannan wace irin rayuwa ce? Shikenan kuma tunda abin naki ya zama haka, dukkanin matsalata zan dinga tunkarar mahaifiyata da ita. Na san tunda ita ta haife ni za ta rufa min asiri kuma ta taimake ni." Uffan bata ce da ni ba, ta hau kan darduma ta tayar da sallah. Ko da ta idar da sallah sai ta ja casbinta kafin ta ajiye, ta miƙe ta fita. Kwanonin abincin ta shigo da su ɗakin ta kuma ajiye. Daidai lokacin ya shigo ɗakin, ya tsaya daga bakin ƙofa da faɗin, "Gwaggo Ummatu bata dawo ba ne?" Ta ce, "Khalid, yaushe Rabi za ta dawo gidan nan? Kamanta yar gidan yayarta ce ta haihu, ko ba ta faɗa maka ba ne?" Kansa ya sosa ya ce, "Wallahi ranar da aka yi haihuwar ma ta faɗa min, na manta ne ga baki ɗaya. Ok, ina tsammanin yanzu idan na ci abinci zan je can dalan na yi sallama da su." Ta ce, "To hakan ya yi daidai, sai ka shigo ka ci abincin." Ya ce, "Bari tukunna na watsa ruwa, zafi ake yi wallahi." Ta ce, "Ai dama kai ko babu zafi a gari baka gajiya da kutsawa kanka ruwa." Dariya kawai ya bar gurin. Kallo na ta yi da faɗin, "Sa'ida, kin gama cin mutuncin?" A hasala na ce, "Gwaggo, na irin kuma cin mutunci? Gaskiya ce ai na faɗa miki. Tunda dai kin kasa rufa min asiri, zan koma gurin uwar da ta haife ni." Kuka ta fashe da shi tana nuna kirjinta, ta ce, "Ni kike faɗa wannan magana?" Ɗauke kaina ne na ɓata raina sosai. Ta ci gaba da share hawayenta tana faɗin, "To ai shi kenan, tunda fahimtar da kika yi mini kenan, babu komai, akwai Allah." "Gwaggo, laifin me ne maki da zaki haɗa ni da Allah? Ni fa wallahi Uwale nake jira ta dawo na bar muku gidanku." Baki ta riƙe tana kallo na a tsorace. Na ce, "Eh, ba zan zauna a gidan da ake nuna min wariya ba. A zahiri kina nuna min kin fi son Khalid da ni." Hawaye ta share ta saisaita kanta a nutse ta ce, "Sa'ida, maganan nan ta wuce, kada ki sa jini na ya hau. Da ke da Khalid duk ɗaya kuke a guri na, saboda haka ki yi haƙuri ki daina wannan maganar."
Ɗazu ma raina ne ya ɓace, shi ya sanya kika ji ina ta maganganu. Kika ji ina ta surutai, amma tun da ba kya so na daina. Allah ya sa a dace, magani mai kyau kuma. Ukun ban ce mata ba, ta ci gaba da maganganunta. Na ce, "Gwaggo, ba fa zan ci abincin nan ba, ki daina wani damuwa, a ƙoshe nake." Ta dinga kallo na tana girgiza kanta. Ɗauke kaina ne don ko kaɗan ba ta bani ma tausayi ba saboda halinta da na riga na sani. Khalid ne ya shigo ɗakin, ya kuma kalli gwaggon, ya fahimci kamar tana cikin damuwa. Ya ce, "Gwaggo, na ga kamar kin yi kuka, menene idanuwanki suka yi jajar?" Kallonsa na yi, na gan shi daga shi sai short nika, ko arzikin singlet ma babu a jikinsa. Gaba ɗaya hankali na ya tashi, na sunkuyar da kaina ƙasa, gabana yana bugawa. Ɗakin ya shigo sosai, ya zauna kusa da ni, ina jin ƙamshin sabulun da ya wanka. Wani masifaffen feeling sai dinga taso mini. "Anti Sa'ida, me ya faru?" Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Ga ka ga ta nan, ka tambaye ta mana." Murmushi ya ce, "Gwaggo, menene?" A jiya zuciya ta sauke ta ce, "Khalid, wai ba za ta ci abincin nan ba, shine nake mamaki." Ya kalle ni da faɗan, "Akan wane dalili?" Tsaki na ja, na miƙe na fita na bar musu ɗakin. Ita da shi baki ɗaya suka bi ni da kallo. Tsakar gida na zauna ina duba wayata, ina kuma jin su suna magana ƙasa ƙasa. San bai dame ni ba, babban buri na na ji salamar Uwale da magani a hannunta. To sai dab da mangariba Uwale ta dawo a jigace, hannunta riƙe da wani buhun katon buhu cike da itacen magani da saiwoyi. Gwaggo ta gyara mata tabarma tana mata sannu. Ta ce, "Gwaggo, ba ni ruwa na sha, yau na sha baƙar wuya kafin na samu ganin mai daburau." Sunan dai ga yana wani iri. Gwaggo da sauri ta miƙe ta ciko kofi da ruwan randa ta bata ta sha sosai, ta ajiye kofin tana sauke numfashi. Sai da hankalinta ya dawo tukunna na yi mata sannu, ta amsa da yawa, "Sa'ida, ai tafiya ta yi kyau sosai tunda an yi dace an samo magani, gashi nan cikin buhu." Na ce, "To alhamdulillah, na gode sosai, sai ki mini bayanin maganin." Tana kwance buhun ta ce, "Ai dama yanzu zan miki bayanin yadda za ku yi amfani da shi." Tsafta zazzage itacen maganin da wasu gari a ɗaure a leda da kuma saiwoyi, ta shiga yi min bayani. Na ce, "To shikenan, insha Allah zan yi ƙoƙarin bin ƙa'ida." Ta ce mai maganin kuma ya ce bayan sati 2 a koma masa da maganin yadda da bayanin yadda mara lafiyan ya ji a jikinsa. Na ce, "To shikenan Uwali, insha Allah zan zo har gidanki da bayanin." Ta shiga mayar da maganin cikin buhu tana kuma ci gaba da magana da ƙawarta ta. Gwaggo ta miƙe da faɗin, "Bari na kawo miki abinci, na san dai kin sha yunwa a can." Ta ce, "Ai kuwa dai dama kin san babu masu sayar da abinci, da ƙyar na samu mai awara na siya na toshe wata kafar." Ta ce, "Ai dama dabara ake yi, idan mutum za shi irin wannan gurin sai ya yi abincinsa ya zuba a flask ya tafi da shi, maganin yunwa." Ta ce, "Wallahi kuwa ai na ɗauka ma ba zan daɗe ba, shi ya sanya ma ban tafi da abincin ba, sai kuma na je na tarar da layi jama'a, kowa lalura ta ishe shi." Gwaggo da ke kicin ta ce, "Ai fa abin da ake ta fama da shi kenan, Ubangiji dai Allah ya mana magani." Gaba ɗaya muka amsa da amin ya Allah. Gwaggo abinci mai yawa ta haɗa ma Uwale, ta saka mata nama da miya mai yawa, ta ajiye mata a gabanta, ta ɗauki kofin silbar gabanta, ta ɗebo mata ruwa a randa ta ajiye mata tare da zama kusa da ita. Uwale ta ce, "Sannu da aiki Gwaggo, na gode sosai da hidima." Gwaggo ta ce, "Haba Uwale, ai babu komai, an riga an zama ɗaya. Mu ma mun gode sosai da taimakon ki, kuma na roƙon Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu." Uwale na ƙoƙarin kai loma abinci bakinta ta ce, "Insha Allah za a dace, domin mutane da yawa sun shaida kyawun maganin mai dubaru. Shi ya sanya jama'a ke ta rububin zuwa gurinsa karɓan magani." Gwaggo tana ƙoƙarin magana Ummatu ta shigo gidan, ƙafafunta furtutu. Gaba ɗaya muka bi ta da kallo, gani na a zaune yasa ta washe baki da faɗa, "A'a, ashe amarya ce a gidan." Babu yabo babu fallasa na gaishe ta ina sata kallon jikinta. Ta kalli su Gwaggo da faɗin, "Sannun ku da gida." Uwale ce kawai ta amsa. Gwaggo da ta daƙile a daƙile ta ce, "Yanzu Rabi ki fita tun safar safiya sai ana kiran magariba za ki dawo?" Shan kunu ta da faɗin, "Gwaggo, kafin na fita fa sai da na shaida miki cewa Hamara'u ce ta haihu, yar dan uwana, kuma mu ne iyaye, dole mu je da wuri-wuri mu yi mata kuma ayyuka." Gwaggo ta ce, "Wane ayyuka Rabi? Ke dai bin kin biya yawon da kika saba, dubi kafafun ki fa." Ummatu ta bi kafafunta da kallo na minti 2, girgiza kanta ta ta bar gurin. Ai kuwa suka dasa gulmarta ita da Uwalan, sai magana suke yi ƙasa ƙasa. "Kuna dai rage mata zunubi duk inda ta je ita da Allah, ku dai babu ruwanku da wannan surutan da kuke, gara ku tashi ku yi alwala dan lokacin sallah yayi."
Uwa tana ƙoƙarin miƙiya take faɗin, "Gaskiya ki Sa'ida, Allah dai ya yafe mana, amma a zahirin gaskiya abin da Rabi take a gidan nan dole ne a taka mata birki." Shiru ne ban tanka mata ba, suka miƙe tare da ɗaukar butoci domin ɗaura alwala. Uwali sai da ta yi sallar isha'in ta tukunna ta yi mana sallama ta tafi, bayan kuma sake jaddada min yadda za a yi amfani da maganin da ta karɓo. Ƙarfe 8:30 ya Aminu ya kira waya ta ya ce mani gashi nan a waje na fito domin na yi masa jagora cikin gidan. Na kalle ta tana fama da rediyo a hannunta, na ce, "Gwaggo, ya Aminu ya zo, yana so ya shigo ku gaisa." Rediyon ta ajiye da faɗin, "To ai babu komai, ya shigo mana." Miƙewa ne domin na je na shigo da shan. Ina ƙoƙarin fita kawo ya shigo, zubewa ne gwiwa ta har ƙasa ina gaishe shi cike da kulawa. Ya amsa yana ta farin ciki, ya ce, "Sa'ida, ashe anan kika yi ni? Yanzu yanzu mijin naki yake shaida min." Na ce, "Eh wallahi kawo, tun safe ina nan, ya ce ne na zo na gaishe ku, lokacin kuma da na zo kai har ka fita. Dama ina ta addu'a Allah ya sanya kafin na tafi ka dawo mu gaisa." Ya ce, "Ai kuwa ya kyauta sosai, kuma na ji daɗin ganin ku ke da mijinki kin cikin ƙoshin lafiya. Ina roƙon Allah ya dawwamar miki da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin aurenki." A tsaye na amsa da amin ya Allah kawo. Ya ce, "Ki yi maza ki je ki shigo da shi, ya ce yana so ya gaishe da gwaggo." Na ce, "To kawo." Hanya na bashi ya wuce, shi kuma ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakin mahaifiyarsa. Gwaggo cikin girma da mutunci suka gaisa da yaya Aminu kamar ba ita ce mai zagin sa da ganin aibinsa ba, sai wasa take masa tana kuma masa addu'a fatan alkhairi. Yaya Aminu da yake mutum ne mai saurin sabo ya saki jikinsa sosai, suka dinga hira har ta zuba masa abinci ya zage ciki yana ci har da cire hula. Ita kuwa sai tsokanarsa take wai kada da ya garin santi ya manta hular tasa. Cikin wannan halin Kale ya daga labulen ɗakin, ganin mu cikin raha da annashuwa sa ya kirna fuskarsa kamar baya so, ya mika masa hannu da faɗin, "Barka da dare Alhaji." Ya Amin da sauri ya amsa da, "Barka dai abokina, ya kake, ya al'amurra?" Babu wani sakewa amsa da alhamdulillahi. Labulen ɗakin ya saki zai bar gurin, gwaggo da saurinta ta ce, "Jarumi, ka shigo ka ci abinci mana." Yana ƙoƙarin barin gurin ya ce, "Sai an jima, yanzu ina da uzuri." Gwaggo ka sake ta tana tunanin yanayin yadda ya magana a cunkushe ya nuna mata lallai akwai abin da yake damunsa.
Yayin Aminu sai da ya cika cikinsa tab da abincin gwaggo, sannan ya sha ruwa babu wani ƙyanƙyami, ya goge bakinsa da hankacin, ya kalle ta a tsanake ce, "Uwar gida ran gida, na gode sosai, yau na ci abincin tsofaffi wanda na jima ban ci irinsa ba." Gwaggo na dariya ta ce, "To masha Allah, ai haka nake so. Na ji kana kira na da uwar gida domin dama so nake na karɓa gidan gabaki ɗaya."
Dariya ya sunkuyar da kansa minti 2 a tsakani ya kalle ta da faɗin, "Gwaggo, insha Allah 15 ga azumi zaki je umara ƙasa mai tsarki. Ina so ki mana addu'a akan wasu buƙatuna." Gwaggo ta kalle cikin farin ciki da kuma tausayi ta ce, "Aminu, Allah ya yi maka damuwarka. Na gode sosai da ka zaɓe ni a matsayin mai maka addu'a. Na gode da wannan karamcin." Na kalle shi a sanyaye na ce, "Ya Aminu, gwaggo ta gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Ya amsa da amin, ai babu komai Sa'ida, insha Allah tare da ni da ke zamu je mu dawo. Na ce, "To Allah ya yarda, Allah kuma ya amsa addu'an mu." Ya Aminu miƙe waye bayan ya duba agogon hannunsa ya kalle ta da faɗin, "Gwaggo, mu za mu tafi, sai kin ji kira ko?" Ta miƙe da saurinta tana faɗin, "To shikenan, Allah ya kai mu lokacin, na gode." Mayafi na na gyara na fito, na same su a tsakar gida suna magana har Ummatu ta fito daga gurinta. Ya ɗauko kuɗi masu yaya ba kowace Ummatu, bakinta ya kasa rufuwa sai juya kuɗin take a hannunta tana zabga godiya. Khalid kuwa na bakin rijiya a zaune yana gyaran fuskarsa. Ufan bai ce ba sai da muka zo fita ya Aminu ya tsaya yana masa magana. Da ƙyar ce, "A sauka lafiya." Tsabar ɓacin ran abin da yake ya sanya ya watsa masa harara tare da jan tsaki na bi bayan mijina da sauri. Gwagwa Soro ta rako mu tana mana fatan alkhairi da godiyar abin alkhairi. Ko ta koma cikin gidan, Khalid rufe ta yi da masifa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Gwaggo ta san akan abin da yasa yake bala'in da ta gaji da bashi hakurin ma, sai kawai ta shiga ɗakin ta bar shi a gurin. Bayan ya gama gyaran fuskarsa zuwa ya tsaya bakin ƙofar ɗakin da faɗin, "Saboda kawai ya biya miki umara sai wani rawar jiki kike masa, har da bashi abinci da kawo shi ɗaki, har nawa umarar take? To ni insha Allah aikin hajji zan kai ki wata shekarar. Wannan shashashen mutumin kuɗin sa na banza ne, tunda ba a hanyar halaka ke samun su ba." Gwaggo ta ce, "A'a Khalid, ba na son shari da kazafi. Yaron na Aminu dukiyarsa ta halas ce." A zabure ce, "Waye ya faɗa miki haka? Kina zaune a gida kike masa shaida? Duk 'yan kasuwan nan macuta ne,
Matsiyata kawai. Gwaggo baki ta riƙe tana kallon sa, mamaki fal a cikin zuciyarta. Kale ya ci gaba da masifarsa da faɗin, shashashan namiji hotiho kawai, kullum yana yawo cikin galla-gallan shadda da hula a saman a kansa, amma gidansa hoto ne. Allah ya tsine wa wannan auren. Gwaggo gumi ya dinga tsatsafo mata, ita kama wannan masifa ta ishe ta. Wallahi ta ɗauka yaron tuntuni ya haƙura, ashe ba bai haƙura ba. Khalid bai saurara da yi wa gwaggo rashin kunya ba, sai da ubansa ya fito tukunna ya bar gurin yana huci. Ko da kawai tambaye ta abin da yake faruwa, kasu faɗa masa tai, ta dinga kare Khalid ɗin, tana kuma faɗan, "A'a, ni ba wani laifin yayi min ba, muna mayar da magana ne." Kawu ya ce, "Amma nake jiyo shi yana ɗaga murya kamar wanda yake magana da sa'arsa." Murmushi ta cikin ƙoƙarin bagarar da maganar ta ce, "Ibrahim, ka san halin Khalid, wani lokaci baya abu cikin kintsi, amma ni babu wani abu da ya mini na ɓacin rai." Kawu girgiza kansa kawai, domin ya san kawai ta faɗi ne magana ne domin ta kare yaron, amma babu shakka akwai abin da yake faruwa. Ya ce, "To Allah ya sauwaƙe shi, kuma wannan yaro da ya biya miki umara, Allah ya masa albarka, ya sake ɗaukaka darajarsa." Cikin farin ciki ta amsa da "Amin ya rabbil alamin." To ma sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.